You are beautiful as you are. Amazingly and awesomely beautiful. So have this confidence to be beautiful in your own unique identity. Please, a round of applause for everybody here. Dan Allah, ku yi alfahari da halittar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ku. Kar ku raina masa. Because wannan shafe-shafen banda illa, kuma ka raina wa Allah ne. When you go back, za ka gaya mishi me kai wa fatarka ta zama haka. Idan kuma cuta ka samu, ba kaddara ba, kaddara ba ce. Kaddara ka siya da kuɗin ka kai. So please, dan Allah ku daina. Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Ba ku mazaje na ƙwarai. Je can ya nemi fara. Ke haka Allah ya yi ki baka, in yana son ki zaki samu wanda yake son bakar. Kawai ki zama mai kyakkyawar zuciya da kyawawan ɗabi'u. Period. Ki riƙe Allah, ki riƙe abin da Allah ya ce da bayani na hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Kin gama. Ki zama kamila, ki zama cikakkiya, ki zama mai da'a, kina jin maganar iyayenki, kina jin maganar malamanki, kina jin maganar da ƴan uwan iyayenki da abokan iyayenki. That's simple as ABC. Ba wani shafe-shafe. The more you use wannan product ɗin, su suna yin kuɗi da ku, ku kuma kuna zuwa kuna nemo kuɗin, ku nema ku siya cuta, kuma ku nema ku siya magani. Because idan kin samu ciwon, you go back and buy magani kuma again. Ba haka ba? Ehen, da mai magani da mai man shafawa suna ta ƙara jaka, suna nauyi, ke taki kullum kina ramewa. So dan Allah, dan Annabi, wannan alkhairin da muka zo da shi, ma haɗa ladan. Kun ji, ku gaya wasu. Kun ji, ku gaya wasu. ‘Yan uwanku da suka so su ma gashi nan su zo a yi da su, ba su samu dama ba. Ba za mu yi accommodating kowa ba. An yi yawa. So amma ku 100, kusan 150 a nan gurin. A ce kowace ajinsu idan ta je, ko ba a bata dama ba, bare ma za mu roƙi malamanku a samu wani lokaci ko da iya aji aji ne, kowane aji wanda ba su zo ba, a yi musu wannan bayanin, because za ku kuna da wannan. Ku yi musu gwari-gwari yadda za su gane. A yi musu filla-filla yadda za su gane. Idan da tambaya, ga malam yana nan. Sai a je a tambaye shi abin da ba a gane ba. Tunda dai gaba ɗaya ƙarshen magana mu lafiyar ku ce abin damuwar mu. Wallahi ko wanda suka zo shi su masu haɗa abin a Sabon Gari kuɗi suke samu da ku wallahi. Ba ruwansu ko ku ko ta mutu ko ta yi ku ta yi rai, ba abin da ya dame su. Biyan buƙatar su ba naku ba ne, sun sani yana illa, ba warga ku ba su sani ba ne, wallahi sun sani. Amma su sun bar ku kawai ku ana ta kurma ku a rami ana binnewa, kuna ta shiga kuma ana mayar muku da ƙasa ana rufewa bayan kuna da ranku da lafiyar ku ba mutuwa ku kai ba. So da Allah, I beg una, I'm on my knees, I'm begging, please stop bleaching your faces, stop bleaching your body. Live healthy, eat healthy. Kuka ci abincinku mai kyau, wala fata tana kyau. Duk wani ɗan itace ga yanzu aduwa da magarya nan suna ta yawo, ku ta siya kuna banka, naira 50 ce ta biya buƙata. Ga ɗata ga yalo. Ko? To, luwai luwai fata, ƴan kankana ki ta naira 50 ta biya buƙata. Bayan luwai luwai fata kuma wallahi jikinki lafiya kalau, kina ta ƙara samun sinadaran ƙara lafiya a jikinki. Yanzu ina so a ce I pledge na daina bleaching. I pledge na daina bleaching. Har abada. Kuma ba zan sa wata ƙawata ta yi ba. Kuma idan na ga tana yi zan ba ta shawara tsakanina da Allah ta daina.
Kuma idan na ga tana yi zan ba ta shawara tsakani da Allah ta daina.
Kun san da kuka yi alƙawari. A kun san girma, akwai malamin Islamiyya a nan? Ina malamin Islamiyya?
Gashi can.
Malam, a gaya musu girman alƙawari, sun min alƙawari yanzu yanzu nan, a gaya musu girman alƙawari. Alƙawari kuka yi, malam zai gaya mana girman alƙawari.
Alƙawari abu ne mai girman gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce wa aufu bil ahad, ka cika alƙawarin da ka ɗauka, innal ahada kana mas'ula. Duk alƙawarin da mutum yayi, to babu shakka Allah zai tambaye shi ranar alƙiyama matuƙar bai cika wannan alƙawarin ba. Saboda haka yanzu kun nawa alƙawari cewa kun daina masu yi, kuma kun yi alƙawari duk wanda kuka san suna yi za ku umarce su da su daina, ko kuma za ku faɗa musu da za ku yi musu da kai akan su daina. Saboda haka wannan alƙawarin ya hau wuyanku, ba kuma zai sauka daga wuyanku ba sai kun cika, kun tabbatar abin da kuka alƙawari kun yi. Allah ya sa mu dace.
Jin daɗi da kwanciyar hankali. Yana sa fari wallahi, yana sa ki goge, ko ba wai fari ba. Fatan ki ce take ƙara kyau, ta yi luwai luwai, ta goge saboda ta samu nutsuwa. Irin abin da kike ci a gida, kila tuwon dawa miyar kuka ake ci, nan kwata suna cin spaghetti da plantain da kwai da doya da dankali. Eh? Ko ba haka ba ne? So please, babu. So don't assume, kar kai tunani ko kai zargi. Yau. Confident in the uniqueness. Ke kaɗai ce, kalar ki ce, identity ɗin ki ce, shine tambarin ki, shine stamping ki. Ki fito kina ƙasaita da wannan kalar, kina alfahari, kina taƙama da wannan kalar da Allah ya halitta miki. Babu irinta a kasuwa. Duk kuɗinka baka isa ka siya ba. Kun gane ai? Kun gane ai? So shine wannan maganar. Be confident in your unique identity. Ni tawa yauwa, Suleiman irin tawa ce taka. Waye zai karanta? You are beautiful as you are. Amazingly and awesomely beautiful. So have this confidence to be beautiful in your own unique identity. Please, a round of applause for everybody here. Dan Allah ku yi alfahari da halittar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku. Kar ku raina masa. Because wannan shafe-shafen banda illa kuma ka raina wa Allah ne. When you go back, za ka gaya mishi me kai wa fatarka ta zama haka. Idan kuma cuta ka samu, ba kaddara ba kaddara ba ce. Kaddara ka siya da kuɗin ka kai. So please, dan Allah ku daina. Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Ya ba ku mazaje na ƙwarai.
Kun ga ba shi da amfani, cuta muke siya wa kanmu da kuɗin mu. Ina zuwa gidan mutum in mishi ko kuma ya zo gidanmu sai in masa kitso.
Ki tashi tsaye mana. Sannan ki tara kuɗi ki samu.
Eh, wani a lokacin ma da na mishi ina iya samun kuɗin, wani kuma sai bayan na mishi na yawa wani sannan na samu.
Sannan ki samu ki tara ki siyi man bleaching.